أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai martaba, Allah ta'ala ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kare ka a kowane lokaci, a kowane hali. Masu girma hakimai da dukkan da yawa inda aka gaita, saboda a taƙaice ake so a yi, saboda haka dukkaninku ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da aka ce a yi magana shine matsayin shugabanci a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala tun farko dai shine wanda yake ba da mulki. Kowane irin mulki ne Allah ta'ala shi yake bayarwa, ballantana kuma a ce mulki na mutane waɗanda su ne khairu umma. Duk halitta halicen da Allah ta'ala yake yi ba kaman mutum. Wala kad karramna bani adama, kamar yadda Allah subhanahu ya faɗa a cikin sura Isra'i. Saboda haka shine yake ba da mulki, kamar yadda ya bayyana a cikin surat Ali Imran: Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah Ubangiji, kai ne wanda kake ba da mulki, kuma kai ne kuma kake karbewa, kai kake ba da buwaya, kai kake kaskantawa. Kowane irin alhairi dai a hannunka yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine ke ba da mulki. Ko da kwa mutum zaɓarsa aka yi, sai Allah ta'ala ya yarda tukunna. Kamar yanzu ai an yi zaɓen sarki, to Allah subhanahu wata'ala shine ya zaɓi mai martaba Sarkin Gaya na yanzu, Alhaji Aliyu Ibrahim. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake zaɓe, ba mutane ba ne. Mutane kawai sai dai kawai su yi abin da ake cewa sababi, su zama sanadiyya kawai. Na biyu kuma, aikin sarki shine kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a suratul Nisa'i. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum an tahkumu bil adl inna ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira. Ayoyi ne guda biyu, ɗaya ta masu mulki, ɗaya ta talakawa. Allah ta'ala yana cewa Allah ya umarce ku, ya amurkum an tu'addul amana, ku sarakuna, ku shugabanni, Allah yana umartar ku ku ba da amana ga waɗanda ya kasance suka cancanta. Saboda shi sarki, in an ce sarki ne a shari'ar musulunci, ba sarki ne kawai na mutane ba, dukkan abin da yake ƙasar sarkinsu ne shi. Don saboda sai na Umar yana cewa da za a ce jaki ya yi tuntuɓe a ƙasar Sham saboda rashin gyaran hanya, to da shi Allah zai tuhuma. Muke na ashe wato sarki ba wai sarkin mutane ne kawai ba, sarkin kowa ne, sarkin komai ne. Saboda haka ana so ya ba da amana, Allah yana so ya ba da amana da ya ɗora masa ga waɗanda suka cancanta. Wa iza hakamtum bayna an tahkumu bil adl, in za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi da adalci. Inna Allah ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira. Allah ta'ala ya nemi ku wa'azi. Wannan wa'azi ne daga Allah subhanahu wata'ala darar kai tsaye zuwa ga masu mulki. Saboda haka sami'an basira, yana ji yana gani. In kun yi adalcin yana gani, in kun ba da amanar yana gani, kuma yana ji yana gani, sami'an basira. Aya kuma ta mabiya talakawa ita ce: ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum. Ya ku wa'anda kai imani, ku yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, Ku yi biyayya ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama, kuma ku yi biyayya ga waɗanda suke majibinta lamarinku, sarakunanku. Saboda haka wannan ya nuna cewa su shugabanni ga abin da aka ce su yi, su kuma mabiya biyayya. In aka samu wannan, ya zama sarki mai adalci, su kuma mabiya su nemar biyayya, babu wani abu da za a samu na asha a ƙasa. Duk wani abu da yake faruwa, a sani cewa wallahi kamar yadda nassoshi suka nuna, duk wani abu da yake faruwa, rashin ruwa ne, cutoci ne, da sauran abubuwa iri-iri, rashin adalci ne ga majibinta lamari. Saboda haka muna fata Allah Ta'ala ya arzuta shugabanninmu da adalci. Sarkinmu dama tafiya ce ta tadda mu je mu, dama alhamdulahi yana kwatanta adalci kamar yadda ya gada daga mahaifinsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafi gwiwarka akan wannan. Sannan kuma a wata falala ta mai adalci shine adalcin da sarki zai na rana ɗaya ko na sa'a ɗaya daidai yake da mutum ya shekara 1000 yana addu'a ladan. Dare baya bacci sai sallah, da safe kuma yana azumi da rana. Hakan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a. Ya kamata shugabanni su kodayaushe wannan addu'a ta manzo sallallahu alaihi wasallama ta zama ita ce za ta riƙe musu shamaki, ita ce za ta zama ta ne musu jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda na bashi mulki ya tausaya wa talakawa, Allah kai ma ka tausaya masa. Duk wanda na bashi mulki ya kasance ya kuntata musu, shi ma ka kuntata masa. Addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul masduq, wanda ya kasance duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka nake takaitawa kamar yadda aka ce a takaita. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara dawwamarwa da tabbatarwa da wannan masarauta akan tafarki madaidaici. Allah ya nufi sarkinmu da adalci. Kuma Allah Subhanahu wata'ala, wannan abubuwa da aka ci, Allah Subhanahu wata'ala ya ba da ladan. Allah Subhanahu wata'ala yana nuna cewa babu wani alheri ko ibada wacce ta fi ciyarwa. Har shi ne ma ya kasance gidajen masu ciyarwa da abinci shi ne yake haskaka sauran gidajen aljanna, wato ike yi musu fitila. To da wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.